Jama'a barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Yayin da cutar coronavirus ke bazuwa kamar wutar daji, za mu ga yadda hakan ke yin illa ga harkokin kasuwancin Afirka da kuma 'yan kasuwa. Fuskokin wasu fararen hula kenan da suka makale a Idlib, yanki na ƙarshe da ke hannun 'yan tawaye a Siriya, za mu ga rahoto kan haka. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce kamata yi duniya ta ƙara tashi tsaye game da yiwuwar cutar coronavirus za ta iya kasancewa wata annoba ta duniya. WHO ta ce ya yi wuri a bayyana barkewar cutar a yanzu haka a matsayin wata annoba, amma kamata ya ƙasashe su ƙara yin kintsi. Yawancin waɗanda suka kamu a China suke, amma wasu ƙasashe kamar Koriya ta Kudu da Italiya da Iran na ƙoƙarin magance ƙwayar cutar, wacce ke janyo cutar numfashi ta COVID-19. Ya zuwa yanzu dai an tabbatar da ƙwayar cutar ɗaya a Afirka, amma tasirinta akan tattalin arziki abu ne da ake gani a zahiri yanzu haka. Ga Imam Sale da fassarar rahoton Emmanuel Egonza.
Wannan ne mazaunin Garissa na Nairobi ko ƙaramar Mogadishu kamar yadda ake kiransa. A cikin shekaru ya sama wa kansa sunan kasancewa wata cibiyar kayayyaki masu rahusa da suke fitowa daga China. To amma ana ƙara samun fargaba. Ko da yake cibiyar ɓullar coronavirus za ta iya kasancewa da nisan dubban kilomitoci. Har a haka 'yan kasuwa a nan sun soma jin illarta.
Nakan je China sau uku a shekara don siyo kaya, wasu 'yan kasuwar kuwa sukan je sau huɗu. Ya dai danganta da kuɗinka. Kawo yanzu babu wani da ke iya zuwa. Muna shirin zuwa wannan watan, to amma ba za mu iya ba saboda shawarar da aka bayar. Don haka muna jira dai mu ga yadda yanayin zai kasance.
Haka ma yanayin yake a Ethiopia mai makwabtaka wadda take ɗaukar bakuncin ɗimbin 'yan China da ke harkar gine-gine da masana'antu. Kayan 'yan China wani babban ɓangare ne na kasuwar, to amma 'yan tireda sun damu da abin da zai faru makonni masu zuwa.
Har yanzu muna da kaya a sto, kawo yanzu kuma ba mu fuskanci wata babban matsala ba. To amma tun da 'yan China a wurare da yawa a can ba sa yin cikakken aiki, hakan abin tsoro ne. Sauran kamfanoni ma da ke shigo da injina daga China abin ya shafe su. Galibi kuma kasuwanni har yanzu a rufe suke a can, don haka ba sa karɓar oda. Idan kuma ba a warware haka da sauri ba, ina fargaba cewar za a samu ƙarancin kaya a Ethiopia.
Don haka meye muhimmancin dangantakar kasuwanci tsakanin China da Afirka? Dukkanin ƙasashen Afirka na yin kasuwanci da China in banda Eswatini. China na fitar da injina da kayan latironi da tufafi zuwa nahiyar. Haka kuma tana da hannu matuƙa a fannin harkar masana'antu da gine-gine. Ko da yake China ta fi cin moriyar kasuwanci tsakaninta da Afirka, tana shigar da ɗimbin ɗanyen mai da ƙarafa da tama da kuma auduga daga Afirka. Tun farko dai China ta yi hasashen cewar kasuwanci tsakaninta da Afirka zai wuce na dala biliyan 300 a wannan shekarar. To amma wannan hakan zai iya samun naƙasu sakamakon ɓullar cutar da kuma faɗuwar farashin kayayyaki. Haka ma kamfanonin sufurin jiragen sama suna jin matsalar. Kamfanoni takwas masu zirga-zirga tsakanin nahiyoyi ne suke zuwa China kai tsaye, kuma a tsakaninsu sukan yi kai komo fiye da sau 200 a wata. Kawo yanzu shida sun dakatar da zirga-zirgarsu, abin da yake haddasa wa masu kamfanonin asarar miliyoyin daloli. Sai dai kamfanin jiragen sama mafi girma a Afirka na Ethiopia ya yi biris da masu suka, ya ci gaba da jigilarsa zuwa birane biyar daban-daban a kowace rana. Nahiyar dai ta kasance a cikin shirin kota kwana game da yiwuwar barkewar cutar. Kawo yanzu dai mutum ɗaya ne kawai aka ce ya kamu a Masar. Har a haka, kafofin tattalin arziki suna cikin haɗari saboda dogarar da suka yi da China. Wasu sun ce maganin shine sake ƙarfafa dangantakar kasuwanci a makwabta. Ƙwararru sun amince cewar zai kasance an yi wuri a ƙiyasta cikakken tasirin coronavirus. To amma yayin da cutar ke ci gaba da yaɗuwa, tattalin arzikin ƙasashen Afirka da ke dogara tare da cakuɗa da China na shiryawa abin da zai je ya dawo.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Sakamakon zaɓukan farko a Togo na nuni da cewa shugaba Faure Gnassingbe, wanda gidansu ne ke mulki tun shekarun 1960, wato tun shekarun 1960, ya lashe wani wa'adin mulkin.
Hukumar zaɓen ƙasar ta ce Mr. Gnassingbe ya sami kashi 72 cikin 100 na ƙuri'un. Abokin hamayyarsa kuma Agbeyome Kojo ya yi ƙoƙarin ya ce wato ya yi ƙorafin cewa an tafka magudi, sai dai ofishin shugaban ƙasar ya musanta zargin. Firaministan Lesotho kuwa Thomas Thabane ya bayyana a kotu inda yake fuskantar tuhuma ta kashe matarsa. An harbi Lipolelo Thabane a shekarar 2017, kwanaki 2 kafin ya soma wa'adin mulkinsa na biyu a matsayin Prime Minister kenan. Ana kuma zargin matarsa ta yanzu haka da yin kisan. Bayan wani mummunan farmakin soji daga dakarun da ke biyayya ga shugaba Bashar al-Assad, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙaurar jama'a mafi girma da aka taɓa gani a yaƙin basasa na aukuwa ne a arewa maso yammacin Siriya. Ana yaƙin ne dai a lardin Idlib, yankin da 'yan tawaye suke da ƙarfi kuma na ƙarshe, inda kusan mutum miliyan 1 suka makale. Wakilin BBC Quentin Somerville da mai ɗaukar masa hoto sun je yankin, ga kuma Alhaji Dioro Kulbali da fassarar rahotonsa na musamman.
Rana na gab da faɗuwa a Idlib. Sojojin gwamnatin Siriya na ci gaba da dannawa zuwa birnin, kuma waɗanda ke adawa da gwamnatin na neman mafaka duk inda za su iya. Iyalai 26 ne ke zaune a wannan bene da ba a kammala ba. Tantunan da Ismail Yusuf ya saka domin keɓe iyalansa ba su iya tare matsanancin sanyin da ke shigowa ɗakinsu, ko kuma hana su su ji ƙarar lugudan wutar da sojojin gwamnati ke yi ba. Yanzu haka dai sojojin na nisan ƙasar kilomita 10 ne daga birnin.
Idan sojojin gwamnatin suka zo nan, za mu doshi Turkiyya, amma kuma ba su bari a shiga ƙasar. Daga ƙarshe dai dole mu je yankin kan iyaka, saboda idan muka tsaya za a kashe mu.
Jama'a dai sai ficewa suke daga garuruwansu da ƙauyukansu. An ƙiyasta cewa mutane miliyan 1 ne suka bar muhallinsu a cikin watanni ukun da suka wuce. Sansanonin da ke kan iyaka sun cika makil da jama'a. Abu Juma ya yi ƙoƙarin ficewa sau guda. Karar lugudan wutar sojojin gwamnati yanzu ta yi ƙarfin da har tana firgita ƙananan yara.
Abin tamkar ranar tashin kiyama. Akwai ayarin motoci daban-daban suna ta ficewa, babu wanda ya san inda za shi, babu tantuna ballantana ma a yi magana gidajen haya.
Yanzu dai girman Idlib wanda ke hannun 'yan tawaye yana raguwa cikin sauri. Waɗannan dakaru da masu da'awar jihadi da Turkiya ke marawa baya sun kai tawagar BBC kusa da fagen daga. Turkiya ta ba su sabbin makamai da tankokin yaƙi, amma sun kasa katse hanzarin sojojin gwamnatin Siriya mai samun goyon bayan Rasha. Babu abin da waɗannan yara suka sani illa yaƙi. A wannan gidan marayu da ke Idlib, yara na cikin mawuyacin hali. A farkon wannan makon, kiris ya rage bam ya faɗa a kan gidan.
البنات يعني صابهم رعب شديد يعني.
'Yan matan da ke nan sun firgita sosai, sun riƙe junansu suna ta rusa kuka. Suna jin cewa wannan wuri wani tudun mun tsira ne bayan sun sha ficewa daga mahallinsu. Ina za su je, ko kuma a nan za su haɗu da ajalinsu?
Mazauna Idlib dai ba su taɓa shiga mummunan hali kamar wannan ba, kuma tuni suka fara jin tasirin farmakin da sojojin gwamnati ke kaiwa. Sun yi lugudan wuta a kan jama'a, asibitoci da kasuwanni, kuma a farkon wannan makon sun kai hari akan wannan sansani. Mai yiwuwa mafita ga waɗannan jama'a ita ce wata yarjejeniyar tsagaita wuta, amma sun kasance a cikin shirin ko ta kwana, ko da buƙatar ficewa daga yankin ta taso. Yanzu dai za a iya cewa kusan babu wani tudun mun tsira ga matasa da tsofaffi a Idlib. Bayan sun shafe shekaru 9 cikin kunci, makomar wuri na ƙarshe da suke son su zauna na ƙarƙashin ikon Bashar al-Assad.
To a gasar Premier League ta nan Ingila da ake a daren yau kuma, Liverpool na wasa da West Ham. Yanzu haka dai babu ci tsakanin su. Ba dai a tsammanin West Ham za ta iya cin Liverpool, wanda su ne na ukun ƙarshe a teburin Premier League yanzu haka. Liverpool dai na buƙatar ƙarin nasarori 5 ne kawai domin ta lashe gasar. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa, a madadin kowa da kowa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.